Assalamu alaikum masu sauraro, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada a cikin wannan tasha tamu ta Sharhin Labarina, inda kuka ji cewa alƙali ya yanke wa Sumayya hukuncin zama a gidan yari har na tsawon shekara 5 sakamakon wannan laifi da ta aikata na kisan Shamsiyya. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu ta Sharhin Labarina mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhinmu da zarar mun ɗora. To tun bayan dai kisan da Sumayya ta yi wa Shamsiyya ne aka gurfanar da ita a gaban kotu, wato Kuliya Manta Sabo. Inda abin da ya sa aka yanke wa Sumayya ma hukuncin shekara 5 a gidan bursin ba komai ba ne ba illa ƙwararan hujjoji da aka tabbatar na cewa ba makami ta yi amfani da shi ba ko wuƙa ko wani abu. Kawai dai bugun zuciyar Shamsiyya ne ya ƙaru sakamakon gwara ta da ta yi a jikin ƙafar gadon. Inda babar Sumayya ta ɗugunzuma ainun bisa wannan hukunci da ta ji an yanke wa ‘yarta na tsawon shekara 5 a gidan bursin. To babar Sumayyan ta dage a kan cewar dole ita ma sai dai a rufe ta, sai dai kuma alƙali ya bayyana cewa ba za a taɓa kulle mara laifi ba sai wanda ya aikata laifi, kuma an tabbatar da Sumayya ita ce sai sanadiyyar kisan Shamsiyya. Mai sauraro, ga gogen naku can a gefe, wato Raba Gardama, ba abin da yake face kuka. Me kuke tunanin shi ma zai ce? Inda shi ma ya tabbatar da cewa gaskiya tun da aka tabbatar da matar shi tana da ciki ba za ta yi zaman bursin ba, sai dai kawai a kama mata gida a zuba matakan tsaro ta dinga zama a can, zai dinga kuma kawo mata ziyara akai-akai. To shi ma dai sarki tun da ya ji an bayyana cewa Sumayya tana da ciki, ya shiga cikin farin ciki, ya rasa inda zai sa kanshi, har yake ta godiya ga Allah, yana ta roƙon Allah, Allah ya sa Sumayya namiji za ta haifa. To Khadijatul Kubra ma ba ta yi gurum ta rufe bakinta ba, illa tausayi da ta ji na Sumayya da ta ji an ce an yanke mata shekara 5 a gidan bursin. Mai sauraro, shi ma dai gogen naku wato Raba Gardama ya tafka su Kilishi ƙara a wannan kotu mai albarka, inda ya ce duk abin da suka yi wa Sumayya sai an bi mata hakkinta. Kuma shi ma dai Aliyu yana cikin wannan kotu ake ta gudanar da wannan lamari, inda ya ce gaskiya sai an bi mata hakkinta. Su kuma su Kilishi sun yi zuru-zuru sun rasa inda za su sa kansu bisa wannan hukunci da suka ji alƙali ya tabbatar na cewa su ma sai an hukunta su a kan laifin da suka aikata. To mai sauraro, shin za a kai su Kilishi gidan yari ne ko kuma za a yanke musu hukuncin bulala ne? Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu ta Sharhin Labarina mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhinmu da zarar mun ɗora.